Assalamu alaikum. Kamar yadda wasu suka buƙaci a kawo musu yadda ake haɗa Maggi da measurement ɗinsu, so ga wata baiwar Allah ta taimaka ta ba da yanda ake haɗa shi perfectly. Allah ya shi mata albarka, Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Idan kuka samu soya beans ɗinku mai kyau, kuka gyara shi kenan, so sai ku samu garin kwaki dai, ban san yadda kuke kiran shi a ta area ku ba, gari dai irin wanda ake sha gari, sai ku zuba a kai, sai ku jujjuya, ku yi ta soya shi. Hanyoyi daban-daban da ake soya, yanda ake soya shi wannan soya beans ɗinku, yanda za ku yi amfani da shi a cikin Maggi ɗin nan naku. Akwai hanyar da za ku iya saka a maimakon gari ɗin nan, za ku iya saka mishi gishiri, sai ku yi amfani da shi. To idan ku tashi kuna son ku ga ya soyu, sai ku ɗiba a hannunku ku murje shi kamar yanda kuke gani, kamar yanda gyaɗa take yi idan an murje ta. To haka shi ma idan kuka ɗebo kuka duba, za ku gani yayi kenan idan ya riga ya soyu. In kuna so ku yi amfani da shi a maimakon wancan bidiyo da muka yi amfani da wanda aka yi amfani da gari, so wannan an yi amfani garin shi aka soya kenan. Wannan direct soya beans ɗin za ku soya. Idan kuka soya shi, kuka murje, kuka ga yayi brown cikin shi kenan, to sai ku zo ku zuba shi a cikin rariya, ku fitar da wannan gari ɗin. Idan gishiri kuka yi amfani da shi a maimakon gari, to duka hanya ce. Idan kuma da iya kaɗai shi kuka soya, to ku dai tabbatar kar ku bari ya ƙone. To bayan kun gama kun fitar da garin nan, sai ku samu blender ku. Idan da blender za ku yi amfani, sai ku zuba a cikin blender, ku yi mashi fashi ɗaya, just fashi ɗaya za ku yi, yanda zai ba ku damar bakace shi wannan dusar da ta tashi ta jikin soya beans kenan. Za ku je ku bakace ta, ku fitar da duka wannan dusa ɗin. Idan kuma inji kuka kai aka niƙa muku, za ku ce a yi muku fashi ɗaya ne kawai, sai ku dawo gida ku bakace shi, ku fitar da shi. So idan da blender za ku yi amfani ku fitar da garin ku, to ku tabbatar kun niƙa shi sosai, ku tabbata niƙa sosai za ku yi mishi. Idan kuma da inji za ku kai, ku ce a yi muku niƙan fulawa ya niƙu sosai. In kun niƙa ma, za ku iya tankaɗe shi domin ku tsaki ɗin ku sake tisa shi ya fita da kyau. So bayan kun gama, idan da blender kuka yi kenan, za ku iya tankaɗe shi again kamar yadda na faɗa. So za ku ga garin ku gashi ya yi yawa. Idan bai yi niƙu da kyau ba, garin ku haƙiƙa ba zai yi yawa ba, zai zama muku kamar garin kwaki ma idan kuka haɗa Maggi ɗinku. To ku tabbatar an niƙa muku niƙa mai kyau yanda zai ba ku Maggi ɗinku ya yi yawa. So bayan kun gama haɗa shi gabaki ɗaya, kun riga kun niƙa, so spices ɗinku su ma za ku samu spices ɗinku duka choice ɗin da kuke so, mix spices. Za ku iya zuwa ku haɗa spices ɗinku masu kyau ku haɗa. Idan kuka haɗa su gabaki ɗaya, su ma sai ku niƙa su kamar dai yanda kuke gani. Shine za ku hahaɗa spices ɗinku. So ga measurement ɗin, idan kuka duba za ku ga measurement kowanne, ga iya adadin abubuwan da ake buƙata wanda za ku yi amfani da su ku saka a cikin wannan Maggi naku. Haƙiƙa idan kuka yi, za ku so wannan Maggi naku, kuma haƙiƙa na san za ku daina siya. Idan kuma a matsayin sana'a kuka riƙe shi, haƙiƙa kun samu sana'a mai kyau. So kamar da yadda kuke gani, idan kuka tashi a spices ɗinku, idan kuna so za ku iya ƙara su garin citta, garin albasa, garin garlic, duka za ku iya haɗa su a ciki, ku haɗa a cikin yanda Maggin naku zai ba da armashi mai kyau kenan. So bayan kun haɗa spices ɗinku duka, sai ku zo su ma ku tabbata kun niƙa su, niƙa sosai shi ma wanda zai yi laushi sosai. Bayan kun niƙa shi sosai, shi ma sai ku tankaɗe. In kuka tankaɗe, sannan za ku sami gishirinku, Ajinomoto, sannan za ku samu sugar.
Sai ku haɗa wa'innan garurrukan duka da na lissafa a baya, garin Maggi da sauransu duka, sai ku yi ta cuɗa su ku haɗa su. Bayan kun gama, sannan za ku samu food colour ɗinku. Food colour ɗinku za ku jiƙa shi da ruwan zafi, ruwa mai zafi na ce, ba ruwan ɗumi ba. Sannan in kuka ɗan bari ya huce kaɗan, sai kuna zubawa kuna cuɗawa, ku tabbatar kun cuɗa shi ko ina ya ji. Bayan kun gama, sai ku samu wuri mai tsafta ku baza shi ku shanya. Idan ya bushe, so za ku iya ɗauko shi, sai ku gani ya ɗan duddunƙule, za ku iya sake faffasa shi ko a turmi ko ma a mene, sai ku zo ku hahhaɗa shi ku bar shi, sai ku zo ku yi packaging ɗinsa a cikin containers masu kyau. Idan kuka tashi ko ku ƙuƙƙulla, wannan shine hanyar da za.